Hello everyone, welcome to another episode of Learning English. Barkanku dai, maraba da zuwa wani sabon shiri na koyon Turanci. Today I want to explain to you some modal auxiliary verbs that we have in English. A yau ina so in muku jawabi ne akan wasu daga cikin modal auxiliary verbs na Turanci. But before we explain these verbs and how you are going to use them in sentences, please kindly hit the subscription button, like our video, and also turn on the notification bell for more videos. Amma kafin mu yi bayani akan waɗannan kalmomin aiki, wato modal auxiliary verbs, ya kamata a ce kun yi liking wannan bidiyon, sannan kuma kun danna subscription, sannan kuma kun buɗe ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Okay, here we go. Tom, mu je zuwa. Number one, will, will, will. Roman one, will is used as a future tense. Will ana amfani da ita domin nuni da abin da zai zo nan gaba. For example, misali, A. I will see you tomorrow. I will see you tomorrow. B. Zan gan ka gobe. Zan gan ka gobe. Roman 2. It is used to indicate willingness. Ana yin amfani da ita domin nuni da abin da mutum yake son yi. A. I will read before I sleep. I will read before I sleep. B. Zan karanta kafin na yi bacci. Zan karanta kafin na yi bacci. Roman 3. It is used to indicate or to form a conditional tense. Akan yi amfani da ita domin nuni ko kuma gina jimla a kan sharaɗi. A. If the students fail to read, they will fail their examination. A. If the students fail to read, they will fail their examination. B. Idan har ɗaliban suka ƙi karatu, za su faɗi jarabawarsu. A. B, sorry. Idan har ɗaliban suka ƙi su yi karatu, za su faɗi jarabawarsu. Number two, would, would, would. Roman 1. Would is used to show past future. That is, it is past tense of will. Would ana yin amfani da ita domin nuni ga abin da zai zo a baya. Ga abin da zai zo a baya. Ma'ana kamar past tense ce ta will. For example, misali, A. I told him that I would be there. I told him that I would be there.
B. Na sanar da shi cewa zan je can ɗin. B. Na sanar da shi cewa zan je can ɗin.
So ka ga a nan ba za ka iya cewa "I told him I will be there" ba. No, it is wrong and incorrect. You cannot say "I told him I will be there." No, you should say "I told him I would be there because the sentence is in the past. Therefore, the verb to be used, the modal auxiliary verbs to be used in this sentence is would. Kun gane ai. Number three, shall. Roman 1. Shall makes an offer or decision. A. That criminal shall be murdered. A. That criminal shall be murdered. B. Wancan mai laifin za a yi mai kisan gilla. B. Wancan mai laifin za a yi masa kisan gilla. It also make an offer. A. Shall we sit? A. Shall we sit? B. Shin mu zauna? B. Shin mu zauna? Number four, should. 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 Roman 1. Should is used to express obligation. Should is used to express obligation. Should ana amfani da ita domin nuni da wajabci. Should ana amfani da ita domin nuni da wajabci. For example, A. Every student should come to school tomorrow. A. Every student should come to school tomorrow. B. Kowanne ɗalibi ya zo makaranta gobe. B. Kowanne ɗalibi ya zo makaranta gobe. Roman 2. Should is used to indicate advice. Should is used to indicate advice. Should ana amfani da ita domin nuni da shawara. Should ana amfani da ita domin nuni da shawara. For example, A. You should stop visiting him. A. You should stop visiting him. B. Ya kamata ka daina ziyartarsa. B. Ya kamata ka daina ziyartarsa. So we have come to the end of today's lesson, and don't forget to subscribe to our YouTube channel if today is your first visit, because this is very important. To, mun zo ƙarshen darasinmu na yau. Sannan kada ku manta ku yi mana subscribing a channel ɗinmu ta YouTube idan dai har wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel, wannan tasha. I am Sani Yakubu and I love to see you prosper. Cheers!